صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallon mu, yau ma muna tare da baƙonmu na wannan satin, wato Malam Mustapha, zai muna bayani ne akan tawassuli.
أعوذ بالله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda mai bayani ya gabatar da bayaninsa, ɗan taƙaitaccen bayani akan tawassuli, wanda ke ala haƙiƙa awwalan ina son ya kira ga 'yan uwa a mutunta janibin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda yake ta hadara ta manzon Allah hadara ce ta ladabi. Shi yasa kake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai Allah yana nuna masahabbansa ta hanyar mu'amalar zaman su, su sai da za su zama da shi, magana ma su sai da za su magana tare manzon Allah. La tarfu aswatakum fawqa sautin nabi, ɓangare na zance ma sai Allah nuna musu ga yanda za su yi zance domin ka samu su a tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kira mu'minan duniya ya tabbatar musu da cewa annabi awla bil mu'minina min anfusihim. Mu'minan duniya duk wanda ya imani da Allah ya imani da manzon Allah, to manzon Allah ne shi ya fi cincinta gare su daga kawunansu. Sai ka ji kana ya sadaukar da kanka akan manzon Allah, za ka iya bayar rayuwar salwanta domin kare rayuwar manzon Allah, sannan ka cika mumini na gaskiya. To duka wannan adabun Allah shi na nuna mana yadda ya kamata mu yi ladabi ne tare da manzonsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawassuli da shi mu a wurinmu ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne, dole ne mu yi tawassuli da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Qur'ani yana bayyana mana man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to Allah ne ya biya. To wannan biyayyar ta shafi da'a ne ga janibin manzon Allah, ta shafi mutuntawa ne ga janibin manzon Allah, ta shafi girmamawa ga janibin manzon Allah da kuma ganin girman sa hissan wa ma'ana. Manzon Allah sallallahu alaihi ya cincinta a yi tawassuli da shi. Wanda yake masu wannan ra'ayi na cewa ba a neman abu don darajar manzon Allah ko girmansa, to don Allah a kyautata tunani. Saboda idan muka duba fa manzon Allah ya faɗa ya haɗu da wannan ƙalubalen tun ga Yahudawa. Suna yi wa manzon Allah irin waɗannan jafa'in, su nuna shi ba kowa ba ne, bai da girma, bai da daraja, bai da matsayi, tare da cewa sun san manzon Allah kamar yadda Allah yake gaya mana, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sun san manzon Allah, suna sane da shi kamar yadda suke sanin ƴaƴansu, yadda mutum zai iya gana ɗansa in ya dibe sa, haka suka san kai sun ma fi sanin manzon Allah. Abdullahi bin Salam ya ce ya fi sanin manzon Allah akan ɗan da ya haifa. Ɗansa bai san kowane iri ba ne, amma ya san manzon Allah hissan wa ma'anan, ga aikinsa, ga halinsa, ga ɗabi'unsa, ya san manzon Allah fiye da yadda san ɗansa. To amma kuma me sun san manzon Allah, me ya hana su mutunta sa har suna yi mai maganganu a kansa, har Allah yakan zargin su a suratul Nisa'i, am yasuduna nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Dalilin wannan ayoyi Yahudawa ke miyagun maganganu ga manzon Allah, da ya manzo ne shi, me zai hana shagaltu da aiki na annabta har shina mu'amala da mata, ga shari'ar da mata mataki da yawa, me ya hana shagaltu da lamari na annabta? Sai Allah ya ce to ko suna yi wa mutane hasada ne annasa anna Abu Abdullahi ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko suna masa hasada ne akan abin da Allah ya basa.
Ai ga 'ya'yan Annabi Ibrahim nan, an ba su mulki, an ba su annabta. Faqad atina ala Ibrahim kitaba, an ba su littafi, wal hikmata, ga annabta, ga mulki ko mai girma an ba su. Sai Allah ya ce daga cikin su man amana bihi, akwai wanda ya imani da shi. Ha'u mufassiru suka ce hakan koma ga Annabi Ibrahim, wasu kuma suka ce akan hakan koma ga Annabi Muhammadu. Daga cikin Yahudan akwai suka imani suka shirya, daga cikin su kuma akwai wanda suka kauce ba su bi manzon Allah ba. To yana jan hankalin mutane kada mutum ya samu kansa a cikin waɗannan mutane. Tawassuli da manzon Allah, Qur'ani ya tabbatar da ana tawassuli a nemi abu darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisai an nemi abu ga an yi tawassuli da manzon Allah, mabiya tabi'ai da sauran sauransu dai duka wannan ya tabbata. Domin gudun tsawaitawa za mu ɗan ɗauki kaɗan daga cikin Alƙur'ani. Idan muka ɗauki aya wadda Allah yake magana da matan manzon Allah, wa man yaqnutu minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marrataini wa a'tadna laha rizqan karima. Allah yana magana manzon Allah, duk wanda ta yi da'a ta yi biyayya daga cikin ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da'a ga manzon Allah, biyayya ga manzon Allah ibada ce. To duk wanda ta yi wannan lillahi, ta yi wannan da'a, ta yi biyayya dan Allah wa rasulihi, ta yi wannan kuma dan manzonsa sallallahu alaihi wasallama, wata hajira marataini, za mu ba ta ladar ta lada biyu, wata na ladar karima, mun shirya mata arziki mai girma shine aljanna. Idan muka diba ƴan uwa, Qur'ani ne ke nuna muna a yi biyayya dan Allah, a yi biyayya dan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To idan ma wannan aya ɗaya muka samu a Qur'ani ta nuna mana Allah ya kawo kansa, ya kawo manzonsa, to mu alhamdulillah wannan ya zan iya sai zan kifaya gare mu. Abu na biyu a Qur'anance sai haka Allah ya kawo abubuwa guda biyu tasniya, irin Allahu wa rasuluhu ahqqu an yarduhu. To kaga anan da Allah ya kawo kansa, ya kawo manzonsa, bai ce an yarduhu ba, sai ce an yarduhu. To wannan ha'un na zamiri ina za ka da shi? Idan aka yi sa ga Allah annabin fa, idan kuma sa annabin to Allah fa. To shi ya nuna idan ma ka bi manzon Allah ka nemi yadda sa, ka nemi yadda Allah dan shi kake tare da shi. Idan annabi ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Abu na biyu kenan. Idan muka ɗauki hadisi, abin da ya faru akan bawan Abu Sa'id, wasu na kiransa Abu Sa'id, wasu na kiransa Ibn Mas'ud, amma kama Abu Mas'ud a yanda ya zo a Muslim, yanda ya kawo sa, ya kawo sa Abu Mas'ud. Shi wannan Abu Mas'ud bawa ne a gare sa, ya bata masa rai, ya shiga yana dukansa, yana dukansa, yana bugunsa, kamar yadda marawa ya ce faja'ala yaqulu a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, ina dukan suna kiran a'udhu billah, saboda da za mu ta sha wahala zai fara kawo Allah zai fara kawo. Yana bugunsa bai daina ba, sai Allah ya masa wata ilhama, ya nuna masa wani abu, sai ce a'udhu bi rasulillah, yana neman tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan malamai suka maganganu suka ce to lokacin da maganar ya ga manzon Allah ne ko kaka? Wani suka ce a manzon Allah ya haga, sai ya kama kafan manzon Allah shi na neman tsari da shi, manzon Allah ya samu kariya akan abin da ake masa. Ya ji kira a'udhu billah, ku kula wannan fa, sai ce a'udhu bi rasulillah, kenan manzon Allah shi na da abin da shi masa kenan. Sai manzon Allah ya to ya dinga faɗa da Abu Mas'ud, ya ce masa Allah ya fi haƙƙi a kanka fiye da yanda kake da haƙƙi a kan wannan bawan naka. Sai ya ce sakamakon wannan fa a taqahu, sai ya yanta wannan bawan nasa. To shi wannan bawan, ko an ce masa manzon Allah bai da girma, bai da daraja, zai da wannan? Wannan dalili ne manzon Allah fa ya ce a'udhu bi rasulillahi, manzon Allah ya fanshe sa, kuma sakamakon wannan ya yanta wannan, ya ba sa girma, ya samu yanci. Wannan kenan ya nuna muna lalle lalle ana neman darajar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Idan muka ɗauki mai matsalar ido wanda ya zo wurin manzon Allah, garirul ainai, yana da matsala ta idanu, ya to gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa ƙara. Sai manzon Allah ya ce masa idan ka so zai ma addu'a idon ka su samu lafiya, idan kuma ka so ma'ana Allah zai saka ma shi baka lada da wannan shine alkhairi gare ka. Sai ce manzon Allah abinda nake nema ni dai a yi min addu'a in samu lafiya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je shi alwala, ya je yayi alwala, ya kyauta alwalarsa. Sai manzo Allah ya ce masa ga abin da za ka karanta: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyir rahma. Manzo Allah ya ce karanta wannan addu'a. Ya je alwala, ya kyauta alwala, ya zo ya zauna: Allah ina roƙonka, as'aluka wa atawajjahu ilayka, ina fiskanta gare ka Allah, bi nabiyyika Muhammadin, da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nabiyir rahama, annabin rahama. Allah ga na kawo bukatata, na kama kafa da manzon Allah, Allah ka bani lafiya akan wannan matsalar. Ƙarshen hadisin sai ya bayyanar da kuma Allah ya ba su lafiya akan wannan. Da waya ya kama kafa, a tawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahama. Ga kuma annabi shi ya ba su wannan addu'a. Malamai su daban gano aka wannan hadisi, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, wasu su ce, amma dai ingantaccen hadisi ne, alhamdulillah. To idan ko har an to gurin manzon Allah yana ji, aka roƙa darajarsa, an kama ƙafa da shi, kuma Allah ya yi, to mutum zai ce kenan. Idan muka dawo nan ƙasa-ƙasa, matar mamar Abdullahi bin Zubair, Asma'u bintu Abi Bakr radiyallahu anha. Asma'u bintu Abi Bakr, ba manzon Allah ba, jubba wannan ta manzon Allah da yake sa a jikinsa, wanda yake sa a jikinsa, da ita suka ajiye ta zan matsayin magani gare su, da ita suke warkar da marasa lafiya. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaice sa. Wani kita wannan Asma bint Abi Bakr ɗin nan, kamar yadda muka santa da muratib a cikin addini. Na farko dai sahabiya ce, sahabiya ce ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma Asma bint Abi Bakr ya sayyidina Abubakar ce, ya uwar Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma daga cikin darajojinta ita ce uwar Abdullahi bin Zubairi, jikan sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To ita wannan Asma'u ɗin nan radiyallahu anha, yanda ta faɗa a hadisin Muslim, ta ce wata jubba ce ita ga wadda manzon Allah ke sawa a wurin Nana Aisha. Bayan Allah ya karɓe su, sanar Aisha ta karɓi wannan taguwar tana hannunta. Falan ma qubidat, ta ce lokacin da aka karɓe ta, ita ma ta rasu, sai muka karɓi wannan rigar wadda manzon Allah ke sawa. In ji wa? In ji Asma'u bint Abi Bakar. Ta ce muka aje ta wurinmu, kunna naghsiluha nastashfi biha, kunna naghsiluha lil marda wa nastashfi biha. Mun kasance muna wanke wannan rigar da marasa lafiya. Idan ka tuba ka lafiya, sai a jika wannan riga ta manzon Allah, a tace a baka, ka je ka sha ka samu lafiya. Riga faci ta manzon Allah, muna wanke ta, muna neman waraka lil marda, ga marasa lafiya. Wannan kenan. Idan ka dawo magabata malamai, wace maganganu suka yi akan tawassuli? Idan muka ɗauki Abu Abdullah, ɓangaren mufassiru, mai tafsirin Qurtubi, Aljami'u li Ahkamil Qur'an, ya yi tawassuli da manzon Allah, ba manzon Allah ɗaya ba, hadda sahabbansa, hadda iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar ta na a cikin Suratul Tauba aya ta 100 daidai, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, da ya kawo maratib na sahabbai, ya kawo wa'annan suna akan lamba ta ɗaya, wa'annan lamba ta biyu, ya kawo darajojinsu. Ƙarshe da ya gama bayani, sai wata addu'a ya yi tawassuli da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya ce hasharana Allahu fi zumratihi wala hadin bina an ɗariƙatihi wa millatihi bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. Wannan me ya faɗa Abu Abdullah bayan addu'a? Allah ya tayar da mu a cikin jama'arsa, jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da kawo tsarin na farko, ga darajar su, ga na biyu, har zuwa ƙarshe dai sai ce Allah shi haɗa mu ya tayar da mu a cikin wannan jama'a, kada Allah ya kuskurar da mu daga hanyar manzon Allah, wala hadin bina an dariqatihi. Akai kama wannan suna kalmar ɗariƙa, masu cewa ɗariƙa mugun abu, da can gasu take mugun abu. Wala hadin bina an dariqati wa millatihi, sai ce bi haqqi Muhammadin, dan girman haƙƙin Annabi Muhammadu, wa alihi, ba annabi ɗaya ba, da alayensa. A ɓangaren mufassiru kenan. Idan da aka ce masu tafsiri yan bid'a ne, ya zaka da Abu Abdullah? A ɓangaren tafsirai, Abu Abdullah shina cikin waɗanda aka karan gaba, alhamdulillah. Ya kai inda Allah ya kai sa, ya littafi ana kiransa Ihya Sunna.
Wannan Ihya'us Sunna shina da babi 33. Duk inda shehu ya yi magana akan babi yana kai ƙarshe, abinda zai ce: Allahumma waffiqina bittiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi jahihi indaka. Wani ne wannan? Sai Usman bin Fodiyo. Kai mu da a ce ma kowa bai tawassuli ba tun magabata sai shi Usman dan Fodiyo, mu wallahi ya ishe mu. Saboda shi Usman dan Fodiyo malami ne, mujahidi ne, mujaddadi ne, duk abin da ake yayi ya isa hujja gare man kalla da aliman laqi Allah saliman. Nan ƙasa ƙasa idan ka dawo magana ta ƙarshe da ke nuna min lokaci yayi, malami na ƙarshe wanda zan kawo shine babban malaminmu a Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, wanda yake shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu kamar muka sani rayuwarsa ta ƙare ne a cikin hidimar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Zan kawo baiti nasa guda da yake ya haita tawassuli a diwani. Shi ne magana bai da koyan ba manzon Allah ba, in ne ka magana zai kawo manzon Allah. A wani baiti nasa yakan ce: bi jahi rasulillahi wasahabi jumlatan fa nafis kurubi nafisal karɓa nafisa. Shi dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi jahi rasulillahi, kai manzon Allah, wasahabi jumlatan, da sabon baki ɗaya ya tawassuli da su. Da ƴan uwa, yana kira don Allah a rinka ladabi a habara ta Annabi Muhammad. Wallahi manzon Allah ya cincinta a nemi abu da alfarmarsa. Ai wanda da shi ake nema wurinsa. Shin wanda ya ce ba a tawassuli da manzon Allah, shin shi an nemi nasa? Ba a nema gare sa ba. An nema ga babansa? Ba a nema ba. To dan an nema ga manzon Allah, me yayi bakin cikin mutum wai har manzon Allah har a ce mutum na jin bakin cikin wai a nemi abu darajar manzon Allah? Annabin ga da Allah ya girmama ya darajanta, ya ce ma wa in tu'ihu ta da in ma manzon Allah za ku shirya shirya ku Allah ya sa ta hannun manzon Allah. Da fatar Allah ya datar da mu, shi ba mu ikon biyayya gare sa, kuma shi tabbatar da digadigan mu akan waɗannan hanyoyi na waɗannan magabatan waɗanda suka yi tawassuli da manzon Allah. Allah muna roƙonka, Allah ka sanya mu inda ka sa Shehu Usman bin Fodi wanda ya tawassuli da manzonka Annabi Muhammad. Allah ka sanya mu inda ka sa Shehu Ibrahim wanda ya tawassuli da manzonka Annabi Muhammad. Ka sanya mu inda ka sa Abu Abdullah Al-Jami' Ahkam Al-Qur'an Qurtubi wanda ya tawassuli da manzonka. Ka sanya mu inda ka sa sahabban da na kawo bayanin su, har ita ma sun abin da ayyukan Allah inda ka sa su. Allah mun zaɓi na Allah ka samu su ma inda ba su tawassuli da manzon Allah ya rage nasu. Da fatar Allah shi samu da ganin manzon Allah, ya nuna mana ganin kimarsa da girmansa da darajarsa bi jihar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri yayin da muka saurari bayani akan tawassuli daga bakin Malam Mustapha. Ku tarbe mu a cikin wani shirin da yardar Allah mai kowa mai komai.